Allah ya ce innaka mayyitun, kai mai mutuwa ne, wa innahum mayyitun, su ma masu mutuwa ne. Ran da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rasu, sahabbai sun ga wani irin yanayi a wannan lokaci. Sayyidina Abubakar yana gida ya samu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Ya taso ya taho gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya samu Sayyidina Umar a cikin masallaci yana wallahi ma mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi Annabi bai mutu ba, wadda ya ce Annabi ya mutu sai na hukunta shi. Sayyidina Abubakar ya zo ya wuce, hankali ya tashi, ya je ya buɗe Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya sunkuya ya sumbace shi, ya ce bi abi anta wa ummi tibta hayyan wa mayyita. Ya ce fansar uwata da ubana, da tsarkinka da ƙanshinka yanayinka komai yadda kake raye haka kake bayan ka mutu. Annabi sai tashi, Sayyidina Abubakar sai tashi, ya yi godiya ma Allah, ya yi jinjina ga Allah, ya yi salati wa manzon Allah. Ya ce ayyuhal halif ala rislik, ya ce ma Sayyidina Umar kai mai rantsa-rantse, ya ce mishi ka nasu, ka nemi waje ka zauna. Sayyidina Abubakar ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Ya ce duk wadda yake bauta wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce to Muhammadu ya rasu. Wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Wadda yake bauta ma Allah to Allah rayayye ne baya mutuwa. Kafin rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an ɗauki dogon lokaci yana ta musu hannunka mai sanda. Lokacin hajjin bankwana, shela yasa aka yi lita'khudhu manasikakum, khuzu anni manasikakum. Annabi ya ce ku zo ku koyi aikin hajjinku a wajena, fa inni la adari la'alli la ahujju ba'da hajjati hadhi. Yace ban sani ba, watakila daga wannan aikin hajjin ba zan sake wata ba. Wannan ai ya haska musu. Yace ku zo ku koyi aikin haji a gona, ban sani ba, wataƙil daga wannan aikin hajjin ba zan sake wani ba. Shi yasa ake ce mata aikin hajjin bankwana. Bayan Fathu Makka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya naɗa gwamnoni zuwa wurare daban-daban wadda da su je su kula da waɗannan wuraren. Daga cikin wadda ya naɗa akwai Mu'az, ya tura shi Yemen. Annabi da kansa sallallahu alaihi wasallam ya yi rakiya wa Mu'azu lokacin da zai tafi Yemen. Suna tafiya, Mu'azu yana kan abin hawansa, Annabi ya ce mishi ya zauna abinsa, Annabi yana takawa a ƙasa. Suna tafiya, Annabi yana mishi wasiya, yana mishi bankwana. Daga cikin abin da Annabi ya gaya mishi, ya Mu'az, sata'ati qauman ahlal kitab, falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Yace mishi, Mu'azu, zaka je garin Ahlul kitabi ne, ya zam abu na farko da in ka je garin da ka kira mutanen garin shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, su shaida ni manzon Allah ne. Idan sun amsa, ka kira Yesu, a tsaye da sallah, a ba da zakka. A kan zakka ya gargaɗe shi, ka guji dukiyar mutane, ka guji dukiyar mutane. Annabi ya ce duk wadda ka cuce shi, in ya mai addu'a za ta kama ka. Bayan duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama yi mishi wasiya, sai ya ce mishi, ya Mu'az, innaka asa Allah talqani ba'da ami hada. Yace mishi, ya Mu'az, ta yiwu daga yau ba da ka sake haɗuwa da ni ba. Ya Mu'az, ya ce innaka asa Allah talqani ba'da ami haza. Yace daga wannan shekaran ta yiwu kuma ba za ka sake haɗuwa da ni ba. La'allaka an tamurra bi masjidi aw qabri. Yace ta yiwu duk ran da ka shigo Madina sai dai ka ga masallaci na ko kabari na, sai dai ka zo ka wuce a jikin masallaci ko ka zo ka wuce jikin kabari na. Fa baka Mu'az jasha'an li firaqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mu'az ya fashe da kuka jimamin rabuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma tunda Annabi ya ce ya tafi, dole ya tafi. Thumma altafata sallallahu alaihi wasallam bi wajhihi nahwa al-Madina. Annabi sai ya juya ya kalli garin Madina, don ya fito da shi bayan gari yana mishi rakiya. Fakali ce inna aulan nasi bi almuttaqun man kanu wa haisu kanu. Annabi ya ce wadda suka fi cancanta da ni suwaye nawa? Annabi ya ce masu tsoron Allah a duk inda suke kuma ko suwaye su. Suka yi bankwana, Mu'azu ya tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma. Mu'azu bai shigo Madina ba sai bayan rayuwar Annabi. Ya kwanta jinya, jikin ya yi tsanani tun ran Alhamis. Tun ran Alhamis bai sake fita daga gida ba, saboda haka bai fito majalisi ba. Alhamis, Juma'a yana gida, Asabar, Lahadi yana kwance. Litinin da safe sahabbai suna sallar asuba, sai gashi suka ga kawai ya yaye labule ya leko cikin masallaci. Anas ya ce wallahi saura kaɗan a watsi saboda murna. Ya ce mun kusa mu fitinu ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kowa hankalinsa ya tashi, yau kwana nawa Annabi bai fito ba. Suna cikin sallan asuba, Sayyidina Abubakar yana limanci, sai suka ga kawai Annabi ya ja labule ya leko cikin masallaci, yana murmushi yana dariya, yana kallon su suna sallah. Sayyidina Abubakar da ya ga Annabi a tsaye sai ya yi baya-baya zai koma cikin sahu ko Annabi zai zo ya ja sallan. Annabi sai ya ce su ci gaba da sallarsu. Ya kalle su, ya kalle su, sai suke labule. Rabuwansu da shi kenan. Alaihi salatu wassalam. Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. Ai tun da kaga Annabi ya tafi, to ka bar wani bata lokacinka, kawai ka yi aiki mai kyau. Shan magani ba zai yi maganin komai ba inda mutuwa ce. Lafiyan jiki za ka samu lafiya insha Allah, amma banda maganan mutuwa. Ai haka Allah ya faɗa lokacin da Sayyidina Abubakar ya tsaya a masallaci yake cewa wanda yake bautan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wanda yake bauta ma Allah, Allah rayayye ne baya mutuwa. Sai da ya karanta wannan aya, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, da ayar suratu Ali Imran, wa ma Muhammadun illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi Muhammadu ba wani ba ne face manzo ne na Allah. Qad khalat min qablihi rusul, manzanni sun wuce da yawa kafin sa. Afa in mata aw qutila Allah ya ce yanzu idan ya rasu ta hanyar jinya ko aka kashe shi yadda aka kashe waɗansu annabawan Allah da manzannin Allah, in qalabtum ala aqabikum, yanzu juyawa za ku yi da baya ku ridda ku bar musulunci. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah ya ce kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taktasimun. Sannan ku ɗin nan a ranar alkiyama a wajen Ubangijinku masu kusuma ne. Ma'ana duka rigingimun da aka yi za a dawo da su, Allah ya bi bayansu ya yi hukunci na adalci.